الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Tuhfatul Hukkam na a yau, insha Allahu za mu yi darasi na shida, kuma za mu tashi faslun fil maqali wal jawab, wato fasalin da ke bayani akan da'awan mai da'awa ko da'awan wanda ya kawo ƙara. Shine na shigar da ƙara, shine da'awal mudda'i, wato da'awan wanda ya kawo ƙara. Idan ya zo bayani yake cewa, wal jawabi, da kuma amsar da wanda aka kawo ƙara zai bayar. To dole sai akwai wanda ya kawo ƙara, wato shine mudda'i. Haka kawai don ya ga abu na faruwa, ko kuma ya san wane yana bin wane haƙƙi, ko wane ya zalunci wane, bai kira wasu ya ce ku zo in muku shari'a ba, domin akwai wani mai haƙƙin ya yafe. Ya san an zalunce shi amma ya yafe, ko yana bin wane haƙƙi amma ya yafe, ko kuma ya ɗaga masa ƙafa zuwa wani lokaci. To idan mai kawo ƙara ya kawo ƙara, to ana cewa wannan almaƙal. To ko duk lokacin da aka kawo ƙara aka nemi wanda aka kawo ƙara, to shi kuma ana neman yujib alaihi fil hini fal ijbaru yajib, wa kullu maftaqara lit ta'ammuli fal hukmu nasquhu wa darbul ajali, wa talibu at-ta'khiri fi ma sahula limaqsidin yamna'uhu wa qila la, وتوجب التقييد للمقال تشعب الدعوى وأظم المال، لأنه أضبط للأحكام والانحصار ناشئ الخصام، وحيثما الأمر خفيف بين فالترك للتقييد مما يحسن، فرب قول كان بالخطاب أقرب للفهم من الكتاب. Yace wa man aba, duk wanda yake ikiraran ikirari tabbatar da abinda wanda ya kawo ƙaransa yake da'awa a kai, bai amsa bai ce e ba, au inkara, kuma ya ƙi inkari bai ce a'a ba, li khasmihi, ga abokin husumansa, shine wanda ya kawo ƙaransa, kamar a ce yana bin sa 100,000, sai ya shiru bai ce e ko a'a ba, to kallafahu, alƙali ya tilasta masa ba da amsan ijibara dole, wato a tilasta masa sai ya ce e ko a'a, sai ya tabbatar da ya ce wane yana bina ko wane baya bina. To ta ya dai tilasta masa? Shine ya sa shi a gidan yari kuma a dinga dukansa, a je a ɗaure shi ana masa bulala ko shida shida safe da yamma, ko dai ya ce wane yana bina ko kuma ya ce baya bina. Me yasa za a masa haka? Ai a nan akwai rena kotu a cikin lamarin. Ai an kawo ƙaranka, wane yana bin ka haƙƙi, ko ana tuhumanka ka yi sata, sai alƙali ya ce to me za ka ce? Sai kai shiru baka ce eh ko a'a ba, to sai a ƙyale ka kawai a ce ka kama hanyar ka ka tafi, ko kuma a maka hukunci. Kaga dole a ɗau wani mataki a kanka. To alƙali sai tilasta masa sai ya ba da amsa. Ta ya zai tilasta masa? Shine ta hanyar sa shi a sijin, shine gidan yari, a rufe shi da kuma duka, har sai ya ce eh lalle yana bi na ko kuma baya bi na, ko na zalunce shi ko ban zalunce shi ba, ko na yi sata ko ban yi sata ba. Dole dai ba da amsa, domin sai in ya iya ba da amsa ne alkali zai gane to me ne zai yi a gaba kuma na hukunci, ta ya zai ci gaba da alkalanci. Idan ya yi ikirari ya ce eh lalle haka ne yana bi na, bayan da ya ƙi, da ya ga wahala kuma ya yi ikirari ya ce yana bi na, shikenan sai a yi masa hukunci. Sai a ce to shikenan, tun da yana binka yanzu mun yi hukunci, dole ka biya shi abin da yake binka. Sai a sa shi dole kuma ya biya. Idan yana da kuɗi ya je kawo, in ba da shi kuma ya je sai da ƙadaransa, a sai da ƙadaransa a biya, ko kuma a sa masa ajali ya je ya nemo, duk sati ya kawo kaza ko duk wata ya kawo kaza, a haka har ya biya haƙƙin da ake binsa. Domin idan wanda aka kawo ƙara ya yi ikirari ya yadda ana bin sa wannan haƙƙin, to ba a buƙatan shaidu.
Saboda al-iqraru aula min ash-shuhudi. Mutum yayi ikirari da kansa ya fi ma a kawo shaidu, don shaidu akwai ɗan shakka, ƙila ko su faɗi ba. Kai da kanka kace lalle haka ne, ni na ɗauke masa kayansa, ko kuma yana bi na kaza, ko yana da haƙƙi kaza, ko lalle ban biya ta sadakinta ba. To duk adalcin mutum kuma ba ma'asumi ba ne, tunda ba annabi ba ne, zai iya waye ƙarya. A kashi 100 dai kashi 70 ko 80 ana ganin mai gaskiya ne, amma akwai wani yayi ƙaryan kuma. To amma kuma dole haka za a yi hukunci. To kaga wanda ya ikirari da kansa, kaga ai yafi akan shaidu. Saboda haka kawai sai a masa hukunci kawai, ka je ka ɗauko haƙƙinsa ka bashi. Don ya ce bai zai bayar ba, to kuma kotu sai ta yi aikinta, ta ɗauki mataki a kansa. To shi ko mai ikirari yana da sharuɗai, dole ya zama baligi mai hankali kuma a bisa zaɓinsa. Wato baligi shine yaro idan ya yi ikirari cewa wani yana bin sa wani haƙƙi, to ba za a yadda ba sai an kawo shaidu. Don akwai wani shi wanda ya kawo ƙaran ya je ya tsara yaron, idan an zo kotu sai yaro ya ce yana bi na 100,000 ko 500. Kaga sai a ɗauka a cikin kuɗin da ya gada kenan, sai a ce a biya, ko a ce waliyansa su biya. Ba za a yadda da wannan ma, saboda bai mallaki hankalinsa yadda za a yadda da ikirarinsa ba. Sai a ce ka je ka kawo shaidu, ba a neman ikirarin yaro, ya je kawo shaidu. Sannan na biyu ya zama mai hankali. Mahaukaci ai bai san ma me yake faɗa ba. Ka kawo mahaukaci ƙara don ka ji labari ya gaji dukiya mai yawa, ka ce kana bin sa miliyan 1. Da aka kawo shi kotu sai ce eh lalle yana bina. Kawai sai alƙali ya ce a ɗauko miliyan 1 baka. Ai mahaukaci ne, komai zai iya faɗa, sai dai ka kawo shaidu. Sannan na uku ya zama muhtaran, da zaɓinsa ya yi, ba tilasta masa ma. Wato ba wuƙa aka nuna masa aka ce za a kashe ka idan baka faɗa ba, sai ya faɗa. Ko aka tsorita shi da bindiga kuma kamancin wannan. To wannan ikirari nasa misali kamar an kawo shi ƙara ana bin sa miliyan 1, sai su zagaya, dama yan ta'adda ne, su je da diddire da bindiga ce in ka zo ga alƙali idan baka yadda haka ba to kana dawa za mu harbe ka. To kaga wannan dole ne, kuma ya san da su iya yi, sai ya zo ya yi. To alƙali bai zai yadda da wannan ma, domin tilasta masa aka yi ya yi ikirarin. Wannan ya zama ikrahi kenan. To kuma duk abin da aka tilasta mutum kuma wannan shari'a ba ta hukunci da shi. To ko kuma ya ce babu haƙƙin a kansa, shine inkari kenan. Da aka zo kana bin wane, ya yi shuru, da ya ga wahala an zai an kulle shi, sai ce ya yadda wane ɗin yana bin sa, ai wane ba bin sa kai, sai ce wane ba bin sa, ko haka kawai ya ce ba bin sa, kaga inkari kenan. To kuma wannan kuma kaga shari'a bata kare ba kenan. Sai mu ce to shikenan, shi wanda ya kawo ƙara ya je ya kawo shaidu. Albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala ma ankara. So da haka wanda ya kawo ƙara, to ka ce kana bin wane kaza, ko ya zalunce ka kaza, ko shi ya ɗauke maka kaza, ko ka bashi ajiyan kaza ya inkari, shikenan ka je ka kawo shaidu. Idan ya kawo shaidu adalai guda biyu, shikenan sai a yi hukunci, dole sai biya, ko da ya ce shi ba abinsa wani haƙƙi. In ko ya kasa kawo shaidu guda biyu, ko kuma ya kawo shaida ɗaya amma bai samu ɗaya ba, to za a karɓi shaida ɗayan sai ya haɗa da rantsuwa, shikenan sai a biya shi haƙƙinsa. In ko babu shaida ko guda ɗaya, to wanda aka kawo ƙaransa sai a ce ya rantse billahi allazi la ilaha illa huwa, wani ba abin su haƙƙin. Idan ya rantse kawai sai a ce kama hanyar ka ka tafi, don dama ɓangaren sa ya fi ƙarfi. Asali ya zama ba abin ka ko kobo, sai dai in bashi sai ya tabbata ana bin ka. To saboda haka idan har ba a samu shaidu ba, to zai rantse ne ya tafi. Idan ko aka ce ya rantse sai ce bai zai rantse ba, ya nukuli, to wanda ya kawo ƙaransa ya samu shaida ɗaya kenan. Kin rantsuwan nan da ya yi, to alaman bai da gaskiya ne, sai ya ce ya samu shaida ɗaya, shi wanda ya kawo ƙara ya haɗa da rantsuwa, in ya rantse kawai shikenan sai a biya shi haƙƙinsa. To kaga duka wannan idan mutum ya ƙi ya rantse, mutum ya ƙi ya ba da amsa, bai ce eh ko a'a ba, to ta ya za a yi alƙalancin, ta ya hukuncin zai yiwu? Kaga yana da wahalan yiwuwa, amma duk da haka akwai zai yiwu ɗin.
Duk da haka zai yiwu, shine abin da malam zai gaya mana a gaba. Yace fa in tamada fali ɗalibin qudi duna yaminin aw biha wa zartudi. Wa in tamada, fa in tamada, in ya zarce shi wanda aka kawo ƙara, an ce ya ce e ko a'a, ana bin sa haƙƙin ko ba a bin sa, sai ya ce bai zai abun nan ba, sai ya ƙi amsawa, bai ce e ko a'a ba. To ba an ce a sa shi a gidan yari ana masa bulala ba, to duk da haka sai ya zarce ya ƙi ya faɗan, kuma ya haƙuri a bisa zaman gidan yari da dukan da ake masa. Shine ma'anan fa'in tamada, idan ya zarce ala sabri akan haƙuri, bisijini aw dhar, da sa shi da aka yi a gidan yari ko rufe shi da aka yi ko kuma dukansa da aka yi, sai ya haƙuri ya ci gaba da an yi abu ya gagara, ya ce ana binsa ko ba a binsa, ya za a yi? Fali ɗalibin ƙudi, shikenan sai a yi hukunci wa wanda ya kawo ƙaransa kawai, sai a sa shi dole sai ya biya. Tunda matakin da za a ɗauka don a gano, don ya ba da amsa, an ɗauka bai ba da amsa ba, to ba za a zo da wuƙa ko a ce za a yanka shi in bai ce ko a'a ba. Saboda haka kawai sai a ce to shikenan dole ka bashi haƙƙinsa kawai, a tilasta masa sai ya bashi haƙƙinsa. Sai ce dune yaminin, ko ba tare da shi wanda ya kawo ƙaransa ya rantse ba, au biha, ko kuma dai wanda ya kawo ƙaran ya haɗa da rantsuwa idan wancan ɗin ya ƙi wato ya ba da amsa, wazar tudi, ta wannan shi aka fi yarda da shi, wato cewa sai ya haɗa da rantsuwa. Wato matsala ta farko shine idan an yi ya ce ana bin sa haƙi ko ba a bin sa, sai ya ƙi, da ba an ce a masa hukunci ba, to hukuncin nan kan wanda ya kawo ƙaran sai ya rantse ko kuma ko da bai rantse ba. Wasu malamai suka ce sai ya rantse, abin nan dune yaminin ba tare da rantsuwa ba. Wasu malamai kuwa suka ce sai ya rantse. Idan an ce sai ya rantse, to kaga an ɗauki ƙin maganan sannan a matsayin ikirari ne. In an ce ba sai abin nan ba sai ya rantse ba, shine dune yamini. Idan ya ba aka ce ya ce e ko a'a sai shiru, aka yi shiru, sai a ce to ya yadda kawai, sai a ce as-sukutu ridan, as-sukutu ridan, shiru yarda ne kawai, sai a ce a bashi haƙƙinsa kawai. Motar wane tawa ne, ya kawo ƙara motar da wancan yake hawa tasa ne. A ce to me zaka ce? Ya ce tasan ne ko ba ta? In ya ce tasa ne ba shi motarsa, in ya ce ba tasa ba ne ya kawo shaidu. To sai shiru, duk matakan da aka ɗauka an ɗauka. To idan ya yi shirun nan alƙali sai ce sai ƙwace wannan motar sai ba wancan. To inda aka yi saɓani, zai rantse shi wanda ya da'awan motar tasa ne ko bai zai rantse ba? Idan ka ɗauki cewa shirun da ya yi nan bai ba da amsa ba yarda ne da tuhuman da ake masa, to bai zai rantse ba biduni yamin, saboda Laraba sun ce as-sukutu ridan, ko malamai, wato shiru ma yarda ne. An ce la yunsabu li sakitin qawlun, shi wanda ya shiru ba a cewa ya ce e ko a'a, amma suka ce walakin sukutu fi ma'ridil jawabi jawabu, shi shiru kuma a inda ake buƙatan ka ba da amsa to amsa ne. Ka ana tuhuman ka kai ka sace motar wani, a kai ka kotu sai kai shiru, to kai ka sace kawai. Don wannan wurin dole ka kai magana ne, akwai buƙatan kai magana, sai ba kai maganan ba. To haka nan duk kes ɗin da ya je gaban alƙali, wasu malamai suka ce kawai in dai ka ƙi ka ba da amsa, duk matakan da ya kamata a ɗauka an ɗauka, ba ka ba da amsa ba, to kawai baka da gaskiya, kamar ma ka yadda ne da tuhuman da ake maka kawai. As-sukutu ridan, shiru yarda ne, sai a saka dole sai ka ba da wannan haƙƙin, kuma wanda ya kawo ƙaranka bai zai rantse ba. To wasu malamai su kuma suka ce sai ya rantse, shine ma'anan aubiha, sai ya rantse. To idan muka ce sai ya rantse, to an ɗauki shirun nasa inkari ne, kamar ya ce ni ban ɗauka ba, to sai ya ce to kai kuma ka rantse cewa ya ɗauka, shikenan sai ya tafi. To cewa abin nan cewa sai da rantsuwan shine wanda mai wannan littafin ya rinjayar, shine ma'anan wazartu dhi, wannan ne aka yarda da shi, ma'ana ikhtarahu an-nazim. Shi mai wannan littafin Sheikh Abubakar Al-Andalusi shi ya ce a rantse, shi wanda ya kawo ƙaran ya hada da rantsuwa. To amma Maganar da ta firin jaye al-mu'tamad a mazhabar malikiya shine babu rantsuwa, kuma wa alaihi al-amal, a kansa ake aiki. Ai tunda kawai ya ƙi ya ba da amsa, kawai ya yarda ne as-sukutu ridan, ba za a tsaya ana wani ɓata lokaci ba, sai an ce wanda ya kawo ƙaransa ya rantse ba, kawai a ɗauki wannan abun a bashi. Idan ya kamata kotu ta nuna fawanta, shari'a ta nuna fawanta. Inda yana da gaskiya zai ce, zai zabura ne ce sam wannan ba nawa ba ne, ai ba nasa ba ne, bai da haƙƙi a kaina. Kaga ya sai yana da gaskiya, amma tun da ya shiru ya ƙi ba da amsa kuma ana tuhumansa, to alaman bai da gaskiya ne. Saboda haka sai a masa hukunci. Sai ce abin nan, wal katbu yaqtadi alaihi al mudda'i min khasmihi al jawaba tawqifan du'i. To idan an zo kawo shari'a, wani lokacin a rubuce za a kawo, wani lokacin kuma jawabi za a yi a gaban alkali. Idan an kawo hukunci rubuta, wani lokacin kuma a rubuce mutum zai kawo, gashi na a rubuce a takarda. To wannan rubutun me ake ce masa? Shine ce wal katbu, rubutun da wal katbu, rubutun da wanda ya kawo ƙara yayi, shine abun da ya rubuta a takarda. Yaqtadi alaihi almudda'i, wanda almudda'i wanda ya kawo ƙara, yaqtadi yake neman aljawaba amsa alaihi akan sa min khasmihi daga abokin husumansa, shine wanda ya kawo ƙaransa. To du'i ana kiran wannan takaddan tauqifan, tauqifan sunan takaddan a wancan zamani. Wato takaddan da zaka rubuta ina kawo ƙaran wane don ina bin sa kaza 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 kaza, ina da haƙƙi a kansa kaza kaza, ka kawo ta gaban alƙali wanda ita za a karanta domin wanda ka kawo ƙara shi kuma ya ce eh ko a'a. To wannan takaddan sunanta tauqif. Asalin tauqif shine tsaida mutum, wato takaddan da za ta tsaida kai a gaban alƙali a nemi ka ba da amsanta, wanda ya kawo ƙaranka ya rubuta. To a nan an ce alkatbu, amma na nufin almaktub, abun rubutawa, don takardan ake nufi ba rubutun ba. Su Laraba suna itlaqul masdari bi iradati ismil maf'ul. A faɗi masdari ana nufin ismul maf'ul. Kaman ka ce nasjun, kana nufin mansujun. Nasjun saƙa ne, amma kana nufin abun da aka saƙa, rigan da aka saƙan ko zanin da aka saƙan ko mayafin, sai ka ce masa nasjun, ka ambace shi da saƙa kawai, amma kana nufin mansujun, abun saƙawa. To shine shi ma katbun ana nufin maktubun. Kamar da za a ce kitabun, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi. Alkitabu asalinsa rubutu ne, kataba yaktubu kitaban wa kitabatan, amma abin da ake nufi almaktub. In an ce alkitabu, kaga a larabci rubutu, hadha alkitabu, kaga ba wannan rubutun nake nufi ba, wannan abun rubutawan shine ma'anar littafi, abun rubutawan. Kaga masdari ne amma ana nufin ismul maf'ul, shine almaktub. To shine a nan shi ma yake nufi da alkatbu, ai almaktubu, abin da aka rubuta, wanda mai kawo ƙara ya kawo, to ana ce masa tawqif. Daga ba kuma ana ce masa maqal, maqal maganan shi wanda ya kawo ƙara. To daga ba ko za a iya canjawa, ko ka ce masa sammaci ko wani abu ko makamancin wannan, duk yanda aka kira shi babu matsala. Ma'ana dai mudda'i wanda yake kawo ƙara idan ya rubuta da'awansa a wata takarda ya nemi wanda ya kawo ƙaransa ɗin, wanda wato mudda alai, wanda ake neman haƙƙin a kansa, ya ba da amsa, to ana kiran wannan takardan tauqifun, sunanta kenan ana, wato tsayar da wani don ya ba da amsa a wancan lokacin. In an ga dama daga ba sai ake ce mata maqalun, in an ga dama a kira ta da wani abu daban, duka babu matsala, la mashahata fil istilah. Sai ce wa ma yakunu bayyinan illan yujib alaihi fil hini fal ijbaru yajib, ko fal ijbaru yajib. Wa ma yakunu bayyinan, duk abin da ya kasance bayyanin ne, abin da aka zo aka rubuta din a bayyane yake, ana bin wani kaza, kama a ce li alayka ashara, ina bin ka 10,000 bashi, kaga wannan abu ne yake. In lam yujib, in bai amsa ba alaihi a kansa filhini a lokacin, wato shi wanda aka kawo ƙaransa bai ce eh ko a'a ba, To fal ijbaru yajib, tilasta masa yana wajaba. Wato kaman wancan kenan ko? Wancan ƙara da baki shi ma dole ka ba da amsa, ba kai shiru. To ko a rubuce ne ma za ka ba da amsa. To idan abun a bayyane yake, to ana buƙatan ka ba da amsa a take, ba za ka ce a bani kwana 2 ko sati 1 ba, shine ma'anan filhin. Idan bai amsa take a lokacin ba, to fal ijbaru yajib, tilasta masa ya wajaba ya amsa a lokacin. Motar da ke hannunka nan wani ya kawo ƙaran tasa ne, dole yana buƙatan wani tunani, ba tasa ba ne, eh tasa ne, sai ce a bani ɗan lokaci ne nazari. Dole akwai alaman gaskiya a cikin al'amarin nan, wai a bashi ɗan lokaci ya je nazari, zai gudu ne kenan gida ko? Kaga ya tume shi ma zai gudu da ita. To a nan alƙali sai ya tilasta masa take ba da amsa. Me ma'anar tilastawan? Ka ba da amsa, in ba ka za mu ɗaure ka. In ya ƙi ba da amsa, alƙali ya ɗaure shi a haɗa da bulala, domin ya ba da me? Ya ba da amsan eh ko a'a, don a sayin da za a yi hukunci. In ya ce eh tasa ne, to kawo a bashi, shikenan. Ba tasa ba ne, to kaji ba tasa ba ne, je ka kawo shaidu. In ya kawo shaidu shikenan, ba shi kayansa, alƙali zai riƙe mota, kotu za ta riƙe mota. Idan kuma ya kasa kawo shaidu, sai a ce to ka rantse, shikenan kai tafiyanka. Don dama asali sahibul yadi aqwa min al-mudda'i. In abu na hannunka, ai ka fi ƙarfi akan wanda zai zo ya ce wai nasa ne. Me yasa abun ya shigo hannunka? Ai alaman cewa naka ne. Gida ne kana cikin sa, sai wani ya zo ya ce ba naka ba ne. Don Allah da kai da shi din wa ya fi alaman ya zama mai gidan? Kai da kake ciki. Mota ne kana hawanta, sai wani ya zo ya ce ai tasa ne, tasa ne motan. To da kai da kake hawan motan da wanda kuma baya hawanta, kai ka fi ƙarfi, kai ka fi ƙarfin cewa kana da motan. To sai a ce ka rantse ka kama tafiya. Kai ba za a ce ka kawo shaidun cewa mota taka ba ne, sai a ce ka rantse kawai, ka rantse billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan motan taka ne, shikenan kama tafiyanka. Idan ƙarya kake yi, motan ba taka ba ne, tasa ne, sai don ka je lahira zaka biya, kuma Ubangiji ta'ala zai fushi da kai. Kamar ne zo a hadisi, man halafa ala yaminin wa huwa fiha fajirun laqiya Allah yawm al-qiyamati wa huwa alaihi ghadaban. Duk wanda ya rantse da Allah, yayi rantsuwa alhalin ya san ƙarya yake yi domin ya karɓi dukiyan wani ko ya mallaki dukiyan wani, to zai haɗu da Allah ta'ala gobe yana fushi da shi. So kaga dole ka zaka biya, kuma za a azabtar da kai akan wannan. Ba wai mutum ya ci bulus ba ne a nan duniya dai, kila zai dan more abun, amma fa bai ci bulus ba, a lahira kuma za a ɗanɗana masa kuɗansa. Sannan kuma rantsuwan idan za a yi ta da Allah za a rantse, ko da siffofinsa, ya ce wallahi ko tallahi ko billahi ko billahi allazi la ilaha illa huwa, ko ya rantse da siffofin Allah, uqsimu bil azimi ko bil azizi ko bir rahmani bir rahimi, da ɗaya daga cikin sunayen Ubangiji, ko kuma ya rantse da siffofin Allah, kamar ya ce wa izzatillah, ya rantse da buwayan Allah, wa rahmatillah, ya rantse da rahmar Allah, duk ya halatta. Amma baya halatta ka rantse da wani abu daban. Idan ya ce ya rantse da rana ko da wata ko da aradu, alƙali bai zai saurare shi ba, domin wannan ba rantsuwa ba ne. Manzo sun ce man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantse, ya rantse da Allah ko ya shiru. In ka rantse da wani abu ba da Allah ba, kai wa Allah shirka. Wannan zamanin jahiliya ne suke rantsewa da iyayensu, su rantse da ɗakin Ka'aba. Musulunci ya haramta wannan. Manzo sun ce la talifu bi abaikum, kar ku rantse da iyayenku. Man kana halifan falyali billahi aw liyasmut. Kar ku rantse da Ka'aba kamar yadda da suke, sai dai ka ce wa rabbil Ka'aba, na rantse da ubangijin Ka'aba. Amma ne yanda Zuhair bin Abi Sulma ke cewa wa aqsamtu bil baiti alladhi dafa hawlahu rijalun banawhu min Quraish wa Jurhumi, wa ya rantse da ɗakin Ka'aba wanda wasu manyan mutane suka gina, Quraish da Jurhum. Wannan shirka ne a addinin musulunci, kuma yayi baitin kafin zuwa musulunci ne, tun zamanin jahiliya, dan bai riski musulunci ba. So dole ya rantse da Allah a gaban alƙali, in ba haka ba ba za a karɓi rantsuwan ba. To idan ya ƙi, in abu ne mai sauƙi a bayyane da awan take, ya ba da amsan eh ko a'a, sai ce a'a, Handset ne a hannunsa, wani ya ce wannan handset ɗin nawa ne ba naka ba ne. Kaga sai ya ce eh lallai naka ne ko kuma ba naka ba ne. Sai ya ce a wai a bashi lokaci, a bashi sati ɗaya je nazari. Ta alaman bai da gaskiya, sai a ƙwace handset ɗin kawai, a ba mai shi, a rufe shi, a tsare shi. Sai ce wa kullu maftaqara litta'ammuli fal hukmu naskhuhu wa dharful ajali. Wa kullu maftaqara, duk abunda ya buƙaci at-ta'ammul lura, ya buƙaci a lura kafin a ba da amsa, fal hukmu hukunci naskhuhu, a kufi wannan ƙaran da aka kawo ɗin a bawa shi wanda aka kawo ƙaransa, wa darbul ajali, a sa masa ajali. Mutum ne ya kawo ƙaranka a abunda yana buƙatan tunani kafin ka bashi amsa, to sai a rubuta wannan ƙaran, sai a baka kofi, sai a ce ka je ka yi tunani, an baka sati ɗaya. Wannan kamar me kenan? Kamar iyakar gona ko wani fili. Shi ya zo ya ce ai nan ne iyaka na da kai, ba nan ba ne, ka ci mini ƙafa biyu ko uku. Wani ya ce a nan ne, ya kawo ƙara cewa ga wurin yadda yake. To wannan ƙila yana buƙatar lura, ko kai ne kai wahami, za ka je ka karɓi takardan, ka je ka sake zuwa filin ko gonan ka lura, ka tabbatar da ina ne iyakan ka. Ƙila kana buƙatar shawara da wasu ma, ko wanda suka sayar maka wurin, ko shaidu, ko wanda suka san filin. Sai a zo a tattauna ka lura, eh lallai haka ne ko ba haka ba ne, kafin ka yi inkari. Wannan kan za a baka dama. Kaga yana da bambanci da ina bin ka 1000. Shi wannan ba buƙatan wani lura. To wannan za a bashi ajali, za a bashi lokaci wanda wato zai je ba da amsa. Ko kuma da'awan taka su kashi-kashi, ya kawo ƙaransa abubuwa masu yawa, wasu za su iya zama daidai, wasu kuma ba daidai ba. To kaga zai je buƙaci ya wawware wannan da wannan, eh lalle kaza kaza haka ne, amma kaza kaza ba kaza ba haka ba ne. To wannan za a iya bashi dama. Ko zamani yayi tsawo, mutum ne yana bin ka bashi zamani mai shekaru, ya zai da'awa shekara 30 da suka shige ina bin ka 100,000, kuma ka san kayi mu'amalan kuɗi da shi. To sai ka ce a bani lokaci na je na yi tunani. Kaga nan zaka je ka yi tunanin anya na biya shi ne ko ban biya shi ba. Zaka je ka duba cikin takaddunka, cikin basussukan da ake bin ka yana ciki ko ka soke a matsayin ka biya shi, saboda tsawon zamanin da aka ɗauka. To nan za a baka, ya baka kwana 3 ko sati ka je ka lura, ka yi tunani, ko ka tambaya ni kan wane ban biya wane bashinsa ba, don za ka iya sani, eh ka biya shi, sai zo ya ce na biya, a baka biya ba, lalle yana bi na haƙi. To kaga wannan akwai manufa mai kyau wajen wato neman a bashi ɗan lokaci ya yi tunani. Kar a masa kama karya a ce take ce eh ko a'a, domin abun yana buƙatan tunani. Shine ma'anan wa kullu maftaqara li ta'ammuli, duk abun da ya buƙaci ta'ammul shine tunani, dogon nazari kafin a gano ya yake. To fal hukumu, hukuncin da alƙali ya kamata yayi, naskhuhu, ya kofe shi, ya bashi kofi na wannan abun da aka yi da'awa, na ƙaran da aka kawo, ya je ya bashi takaddan, ya je ya yi nazari, ya duba takadda, ya duba wannan abun har ya tabbatar da haka ne ko ba haka ba. Sai ce wa ɗalibu ta'khiri fi ma sahula limaqsidin yamna'uhu wa qila la. Wa ɗalibu ta'khiri, mai neman a jinkirta masa, fi ma sahula, cikin abun da yake mai sauƙi, limaqsidin, saboda wata manufa, akwai buƙatan da yasa ya ce wannan abu mai sauƙi ne, amma shi yana da wata manufan da mai kyau wanda zai sa a jinkirta masa domin ya ba da amsan e ko a'a. To yamna'uhu, alƙali sai ya hana shi. A wani magana, a wani ƙaulin, alƙali zai hana shi, ka ba da amsa kawai. Wakila, wasu malayan kuma suka ce la, bai zai hana shi ba, ya ba shi ɗan lokaci ko kwana 3. Wato mutum idan aka kai ƙaransa abu mai sauƙi, kamar mashin ɗin da kake hawa nawa ne, ina bin ka 2,000, 10,000 kaza bashi, ai wannan abu ne mai sauƙi. To wane kuma za ka ce a baka lokaci? To amma sai ya zamana yana da wata manufa wanda za a iya yadda da ita in ya ce a bashi lokacin. Shine li maqasidin. Manufar kamar a ce shi baya son shari'a, Yana buƙatan ya aiko wakilinsa ya zo ya masa shari'a, ya wakilce shi. Shi ba zai iya yana faɗa ana faɗa a kotu ba, imma dai bai saba ba, yana tsoro, ko saboda mutuncinsa a cikin jama'a ya zo ya tsaya a kotu ana ja da shi, yana ganin ya wuce wannan. To sai ya ce a ba shi dama zai turo wakili ya zo ya ba da amsa, ko kuma zai je ya ɗauko lauya, don lauya wakili ne, zan je in ɗauko lauya a zo a yi shari'an nan da shi. To sai malamai suka kasu kashi biyu, to za a ba shi daman ko ba za a ba shi ba? Wasu suka ce ba za a ba shi ba, shine ma'anan yamna'uhu, ay yamna'uhu alqadi, alqali zai hana shi wannan ajalin, dan time din da za a ba shi din ya je turo wakilinsa, alƙali sai ya hana shi, sai a tilasta masa sai ya ce eh ko a'a ya ba da amsa. Wasu malamin kuma suka ce la yamna'uhu bal yu'ihi al-muhla, bai zai hana shi bai dan bashi lokacin ya je ya kawo wakilinsa din, ai ba matsala ba ne, tunda ai akwai manufa mai kyau a ciki. Ni ba zan iya shari'an nan ba, amma zan turo wakili na zo ya shari'a, shi zai zo ya ba da amsa. Eh, yana bi na wannan abun ko ba bi na, ko wani abu haƙƙinsa ne ko nawa, shi wakili na lauya na dai zo. To wasu malamai suka ce eh, to wannan ai manufa ce mai kyau, shari'a za ta yadda don ta yadda da wakilci a harkar alƙalanci. Sai a bashi kwana 3 ko sati, in lauyan a kusa yake kwana 3, in a nesa ne a bashi sati, sai a ɗaga shari'an zuwa wannan lokacin, wakilinsa sai ya zo ya ba da amsa. To wannan magana ita aka firin jayarwa wa bihil amal, cewa kana da daman a kai ƙaranka, ko da abu mai sauƙi ne ka ce a bani lokaci zan turo lauya ya zo yi wannan hukuncin, alƙali sai ya ɗaga sai lokacin da lauyan ka zuwa lokacin da lauyan ka zai zo. Amma haka kawai ba lauya za ka turo ba ka ce a ni a bari sai rana a ta wajen zo in ba da amsa, wannan baka isa ba. Idan ka ba da amsan yanzu baka da gaskiya ne kawai. So ya halatta ka ɗauki lauya a shari'a, amma ka tabbatar da cewa kana da gaskiya, zai kare ka ne akan gaskiyanka, ba wai zai kare ka akan ƙarya ba ne. Idan akan ƙarya zai kare ka, da kai da lauyan duk wutar jahannama za ku tafi, domin za ku ci haƙƙin da ba naku ba ne. Manzo sun ya ce duk wanda na bashi haƙƙin da ba nasa ba, to wutar jahannama nake yanka masa, in ya ga dama ya riƙe ko ya sake. So saboda haka dole ka san kana da gaskiya. Idan baka da gaskiya kuma to zaka iya ɗaukar lauyan, amma ya zo ya ce baka da gaskiya kawai. In alƙali ya tambaya, eh lalle haka ne, shine bai da gaskiya, abun ba nasa ba ne, sai a yi hukunci shikenan. Kai ka ƙi ka zo ka yi saboda matsayinka baka son ka zo ka faɗi wannan a gaban alƙali, lauyan ka sai ya zo ya faɗa. Wannan in ka ɗau lauya daidai ne, amma baka da gaskiya mai da kai mai gaskiya, wannan haramun ne. Allah ya sauke. To idan ka turo wakili sai ya zo ya ce eh lalle haƙƙin nan ba naka ba ne, ana bin ka wannan haƙƙin. To kai daga baya za ka iya cewa a'a ba haka ba ne. Misali yanzu wani ne zai kawo ƙaranka yana bin ka 100,000, sai ka ce to za ka turo wakilinka, lauyanka. Da lauyanka ya zo sai ce eh lalle yana bin sa ɗin, kaga dole ka kawo 100,000. To daga baya za ka sake zuwa ka ce a'a ni fa ba haka nace ba, lauya na baya bi na abin nan, ban ce ni fa ba a bi na, wannan shi ya faɗi maganarsa kawai. To ba za a yadda ba, ba za a saurare ka ba. Ai wakilinka ne, kamar kai ne ka zo ka ce eh ana bi na, lalle na bi na 100,000, da aka sake wani zaman a kotu ko sai ka ce baya bi na, wannan kana wasa da kotu kenan, ba za a saurare ka ba sai ka biya. To haka nan idan wakilinka ya amsa cewa ana bin ka, to dole ne ka yadda. Duk abin da wakilinka ba a bin ka haka ne, ana bin ka haka ne. So in ya saba, in ya faɗi saɓanin abin da kai kake so, ko kuma daga baya kai kace masa eh din ma ka zo kana neman ka canja, ba za a taɓa yadda ba, dole a tuhume ka. So da haka duk abin da wakilinka ya faɗa ya lizimce ka, ba za ka iya kaucewa wannan ba. Saboda haka ya lizimce ka kai da ka wakilta shi a duk wani abu na ma'anan husuma da kake rikici da wanda ya kawo ƙaranka ko wanda ka kawo ƙara. To idan wakilin ya zo, bayan an wakilta shi ya zo ya ba da amsan ana bin wanda aka kawo ƙaran haƙƙin ko ba a bi, ba ya ce a ɗan bashi lokaci ba, zai turo wakilin sai ba da amsa. Da wakilin ya zo, kaga ya kamata ya ce eh lalle yana bi na, ko kuma ba yana bin sa ko baya bin sa.
To da ya zo aka kawo, aka ce to ga abin da ake tuhuman wane, kai ne wakilinsa ko kai ne lauyansa, me za ka faɗa? Yana bin sa 100,000 ko baya bin sa? Sai ya ce a bari in je in shawara da shi, a bani lokaci zan je na yi shawara da shi, gobe ina dawowa ko bayan kwana 3. To a nan alƙali bai saurare shi ba, ya zama wasa da shari'a kenan ko? Dole sai ba da amsa eh ko a'a, don bai da wata manufa. Wanda ya turo shi din, ta ya zai turo shi bai gaya masa ga abin da zai faɗa ba? Ai bai zama wakilinsa ba kenan. Sai ya ce kuma a bari ya je ya shawara da wanda ya wakilta shi din. Sai ya ce a'a baka isan ka ba. A tilasta masa sai ya ba da amsa, babu jinkiri. Ta ya za a tilasta masa? Shine a je a ɗaure shi kawai, shi ma a masa bulala. Don in ba haka ba, ba za a dinga tsoron kotu ba. Yi kotu za ta zama abun wasa, za a dinga wasa da shari'a. Abin da ya lalata al'amura kenan, shari'a ta lalace. In shari'a ta lalace, komai sai lalace. Kotuna ba su da kurjini saboda sassauci da ake yi ko kuma karɓan cin hanci da ake yi. Wani zai iya zagaya sai alkali ko sai lauya zai canja magana. Shi yasa kotunan suka zama kawai kaman shago a kasuwa. Kaman ka je sayan shago a kasuwa ne, don Allah mai sai da kayan zai maka wani barazana, zaka ji tsoronsa? To haka wasu suka mai da kotu, saboda kawai harkan kuɗi ne kawai. Sai dai illa man rahim Allah. Na Allah baya karewa. Akwai alƙalai na Allah wanda ba za su yadda da wannan ba, akwai lauyoyi na Allah wanda su ma ba za su yadda su mai da belbela ta zama baka ba bayan faraci, su mai da ƙarya ta zama gaskiya ba, ko wanda ba za su taɓa yadda da wannan ba. Amma ba su da yawa fa a cikin al'umma. Mala ya ce wa yujibu taqyid lil maqali tasha'ubu ad-da'wa wa uzmu al-mali li'annahu adbatu lil ahkami wal inhisari nashi ila khishami. Wa yujibu taqyid lil maqali tasha'ubu ad-da'wa, tasha'ubu ad-da'wa wato resantuwan ƙara, ƙaran an kawo ƙaranka kan kaza, an kawo kan kaza, ina bin ka ɓaci, kashi iyakar gona na, gidan da kake ciki nawa ne, abin nan babur ɗinka da kake hawa nawa, kaga abubuwan ya zama kashi-kashi. To irin wannan yujibu taqayida yana wajabta a rubuta in an kawo ƙaran, yana wajabta a rubuta lil maqali ga ƙaran. Da'awar kenan ita ce al maqal, maganan da aka kawo na kai ƙaran, to yana wajabta fa alƙali sai ya ta rubutawa ko maka takarda ya rubuta, saboda ba abu ne guda ɗaya ba, kaga za a iya mantawa. So da haka ya ci min iyakan gona number 1 kenan, gidan da ke ciki nawa ne number 2 a rubuta, ina bin sa 100,000 number 3, babur ɗin da yake hawa ma sato shi yayi nawa ne ya sace, duk a rubuta. Saboda in an zo kotu sai a karanta, shi ma'anan tasha'ubu da'awa. Sannan wa uzmul mali, da girman dukiya, dukiya in babba ne ita ma a rubuta, kamar ya ce ne min sa miliyan 500, kana buƙatar rubutu. Amma 10,000, 20,000, 2,000, 30, wannan ko ba a rubuta ba babu matsala, sai dai a yanzu ba za a yadda ba za a rubuta, amma dai in dukiya ta girma to za a rubuta. To me yasa za a rubuta? Yace li'annahu adbatu lil ahkami, saboda wannan shi yafi tattara hukunce hukuncen. In dai komai alkali zai rubuta, ai ko shekara nawa aka dawo za a ga rubutun. Kaga yafi tatta adbat, yafi kiyayewa lil ahkami ga hukunce, wato hukuncen da alkali yake yi, saboda da'awan ta yi yawa, ƙaran kala-kala ne aka kawo, kaga da an zo kawai tar za a karanta ta, kuma ba za a iya canjawa ba tun da a riga an rubuta. Sannan haka nan idan dukiyan mai girma ne, shi ma za a rubuta ta, in an zo za a karanta. To me yasa aka ce abadu lil ahkami? Saboda shi wanda aka kawo, wanda alƙalin idan ya riga ya rubuta, to ƙwaƙwalwansa za ta fi kula da wannan abun, ko ba takardar ma zai iya tunawa, saboda ya shi rubuta da hannunsa, ya an karanta, an sake karanta, ba sai an sake cewa kai ni mene ƙaran naka guda ɗayan ko biyu, ƙara biyu ka kawo ne ko uku ne, wanne ne ma ɗayan? Kaga zai iya canjawa. Shi wanda ya kawo ƙaran zai iya ƙarawa, inda ya ce 20,000 yanzu ya ce 30,000, wanda ta nan kuma ana iya kawo mutum da rashin gaskiya, ya ce 30,000 ka rubuta, gobe da ya dawo nawa ne ya ce 40,000, jibi ya dawo ya ce 10,000, kaga daga nan rashin gaskiya ta bayyana. To idan ka riga ka rubuta shi kenan, sai ya zama ƙwaƙwalwa alƙali ta riƙe wannan abu. Sannan shi kansa wanda aka kai ƙaransa ɗin zai kiyaye abubuwa nawa ne aka kawo ƙaransa a kansu, abubuwa guda nawa ne.
Mun fahimta? Sannan sai ce walin hisari nashi il hisami, walin hisari da kuma takaita nashi il hisami wanda ya fari husuman, wato ya fari rikicin ƙaran, shine mudda'i kenan ko wanda ya kawo ƙara. Nashi wanda ya fari abu, alkhisami kuma shine husuman, shine ƙaran kenan. To shi wanda ya kawo ƙaran nan idan an ce an rubuta a gaban alƙali, shikenan an tsare shi ta yanda bai zai iya ƙara wani abu ba. Ya ce miliyan 10 ne ko? Shikenan gobe ko bai zai zo ya ce miliyan 11 ba, ai gashi a rubuce a gaban alƙali, kaga bai zai iya ƙarawa. To saboda irin wa'annan manufofi masu kyau, to sai ya zama dole sai an rubuta. Dukiyan tana da yawa, ƙaran kala abubuwa da yawa ne aka kawo ƙaran, to alƙali ya rubuta. To alhamdulillah a yanzu dai ko ƙwaya ɗaya ne ma sai an rubuta, kuma zo a sake neman kai bayani, a ga bayanin ka dai saba da na farko, in ya dinga sassaɓawa kaga akwai tuhuma a kanka. Sai ya ce wa haythu mal amru khafifun bayyinu fattarku littaqyid mimma yahsunu farubba qawlin kana bil khitabi aqrabu lil fahmi min al kitabi. Yace abun nan wa haythu mal amru, yayin da al'amarin ya kasance khafifun mai sauƙi ne, wato al'amarin ba wani babba ba ne, bai da wani girma, kuɗin ba su da yawa, wani abu ne wanda yake ƙwaya ɗaya kawai, an riga an san shi, ba za a manta ba, bayyinin a bayyane yake. Yace fattarku bari littaqayidi ga rubutun mimma yahsunu, yana daga cikin abun da yake mai kyau, wato ba sai ka rubuta ba. Ina bin sa 5,000 bashi, shikenan mana, mashin ɗin da yake hawa nawa ne, fi gidan da ke ciki ina da awan shagonsa nawa ne, ina kawo ƙaran nawa ne, ya mallake shi, ko bai biya ni kuɗin haya na ba na shekara ɗaya 100,000, duk wannan ko ba a rubuta ba babu matsala. To amma dai a irin yanzu rubutawan shi yafi, don nan yana cewa barin rubutun shi yafi, abin nan yana da kyau, ba yana nufin shi yafi ba. Fattar ku littaqidi mimma ya yana daga cikin abin da yake da kyau. Kaga kenan akwai abin da yafi kyau kenan ko, wanda yafi kyau kuma shine a rubuta. At-taqyid shine rubutu. At-taqyid a can mun ce wa yujibu at-taqyida, nan kuma fattarku lit-taqyidi. At-taqyid asalin sa dabaibayi ne, amma ana faɗansa a matsayin rubutu. Suna ba ana matsayin ana faɗansa a matsayin rubutu. Suna cewa wal ilmu saydun wal kitabatu qaiduhu, qayyid suyudaka bil hibali al wathiqa wa min al hamaqati an tasida ghazalatan wa tatrukuha bayna al khalaiqi taliqa. Saboda haka rubutu farauta ne, kuma rubuta shi abin nan ilimi farauta ne, rubuta shi shine mai dabaibaye shi, wato riƙe shi shine dabaibaye shi, rubuta shi shine dabaibaye. To at-taqyid dabaibaye abu. Yace to idan ka je wurin farauta ka daure abin da ka farauto da igiyoyi masu ƙarfi, yana daga cikin wauta ka je ka farauto barewa ka kawo ta cikin gari sai ka sake ta tana yawo cikin jama'a, kaga za ta zama ta wani kenan ba taka ba. Duk wanda ya zai ce ga barewa ya san ba akuya ba ne, bare a ce an sayo ta a kasuwa, ta shigo gari ne kawai. To shine attaqin, an ce qayyidhu ka rubuta shi, sajjilhu ka rubuta shi, uktubhu ka rubuta shi, duk ma'anansa, au awthiqhu ka rubuta shi. Shi yasa ake cewa wasiqa, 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 abin da aka rubuta. Kaga wasiqa ba rubuta ta ake yi ma, to daga larabci aka samu shi wasiqa, wasiqatun, ma'ana abin da aka rubuta, aka daure shi, aka amince da shi. To sai ce to duk inda al'amarin ya zama mai sauƙi ne, ba mai wahala ba ne, to a rubuta shi, abin nan rashin rubutun ba matsala ba ne. To amma kuma a rubutan kuma shi yafi me, shi yafi kyau. To sai ce farubba qawlin kana bil khidabi, da yawa magana da ta kasance bil khidabi da rubutawa, aqrabu tafi kusa lil fami ga fahimta min al kitabi daga rubutu. Wato wannan kuma kaman idan an zo a gaban kotu ana bayani, maimakon a ce an baka takarda karanta abin da aka kawo ƙaranka da shi, kai ka karanta ka fahimta da kanka. To da yawa da a samu yin jawabi a maka bayani cewa gashi gashi ga abin da aka kawo ƙaransa a kanka, abin da aka kawo ƙaranka a kansa, to yin bayanin sai ya fi fahimtar da fiye da ainihin wato rubutawa.
Shine ma'anan farubba qawlin, da yawa magana, kana da ya kasance bil khidabi, da yin magana da mutum. Al khidabu shine in fiskance ka da magana, alqawlu kuma magana kawai ko da mun fiskance ka da ita ba. To da yawa maganan da za a fiskance ka da ita a gaya maka ita, aqrabu, ita tafi kusa lil fahmi, wajen fahimtan ka, min alkitabi, daga rubutu. So da haka da yawa a gaya maka magana da baki ka fi fahimtanta akan a rubuto a zo a karanta. Misali yanzu idan mutum zai maka fatawa, da wanda zai rubuto maka a takarda da wanda zai maka bayani da bakinsa, wanne zai fi fita? Wanda zai bayani da baki. Domin mai bayani da baki zai iya dogon bayani ya tafi nan ya shiga, amma mai rubutu iya ƙoƙarinsa kada rubutun yayi yawa, sai kaga ya bar wasu abubuwa wanda bai faɗe su ba, ko kuma rubutun yayi yawa kana karanta kana mantawa da wancan. To kaga da yawa rubutu, yin bayani an fi fahimta fiye da rubutu. Misali yanzu wannan littafin ba rubutu ba ne? To da za a baka ka je ka karanta kai ka fahimta, da kuma a zo a maka bayani, wanne za ka fi ganewa? A maka bayani zai fi akan kai da kanka ka je ka karanta. To saboda haka a nan abin da suke cewa shine wasu abubuwa na shari'a ba dole sai an rubuta su ba. Idan an yi bayanin ma ya wadatar, kai wani lokacin bayanin ma ya fi gamsarwa fiye da rubutu. To amma shi kuma rubutu yana da nasa falalan, shine me? Idan an rubuta an yanke jayayya, an yanke jayayya. Shi ya suka ce at-taqyidu aula, rubutawan shi yafi, li'annahu aqda'u lin-niza, saboda yafi yanke jayayya. Idan aka riga aka rubuta duk abin da ka faɗa an rubuta an rubuta, to gobe idan ka zo ka ce ba haka ba ne, ai sai a ɗauko rubutun a karanta maka. Kaga shikenan an yanke jayayya kwata-kwata, babu wani maganar jayayya. So amma idan ba a rubuta ba ana iya canja magana, tabbas kai ka san haka ne, sai a zo a canja ta kuma baka da shaidan cewa hakan din ne. Amma an riga an yi rubutu shikenan, mutum da kansa ya rubutu. Yanzu idan kai wa mutum waya ka zazzage shi, ka zazzage shi, in ka kai karansa zai ce ba haka ba ne. Ai in ya kai karanka zaka iya cewa ba haka ba ne, ni ban zage shi ba, ga abin da na gaya masa, to ina shaida? Amma in test ka masa shikenan, ga test ɗin da sunanka da komai, nan banka ne kai abin. Kaga wannan za a fi yadda da wannan fiye da magana. Saboda haka abin da aka rubuta shi ya fi yanke jayayya fiye da abin da aka wato ainihin aka faɗa da baki. Amma kuma in fahimta ne, wani lokacin yi da bakin ya fi. Ai za ka iya ƙara tambayan mutum ma, yana faɗa magana ce to kaza me kace maimaita, ban gane ba. To rubutu fa, za ka ce rubutun ya maimaita maka? Ba zai iya maka ƙarin bayani ba. Ko me ka faɗa, in akwai wani abu za ka iya masa tambaya baka amsa, shikenan sai a fahimta. So kenan alƙali yana da daman ya sa a yi magana da bakin abu mai sauƙi ne, ko kuma ya sa a rubuta, ko shi a wajensa yana rubutawa in babban abu ne dole, in ƙaramin abu ne kuma ya rubuta shi fi, in bai rubuta ma babu matsala. Duk da cewa ko wasu alƙalai a wannan zamanin suna da masu wato rubutunsu, suna magana ana rubutawa ana rubutawa, sai dai ya sake duba ya tabbatar da abin da aka yi nan shine aka rubuta ko ba shi ba ne. Ubangiji ta ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.